Su ɗan ƙarami, su Sububu, Halliru Sububu, su Dogo Gide, su Damina, da ire-irensu, ba sai na ƙara kiran sunansu ba. Su fahimci cewa wannan fitinar da ta faru na zuwa wani lokaci a jefa bama-bamai a wasu gurare da sunan yaƙi, duka wannan fitinar ce ta haifar. Mun sha kiransu mu ce ko ba komai akwai abu guda uku. Akwai mutuwa. Ku kuna faɗa a wasu lokuta kuna cewa ku musulmai ne, ba ma musu. Duk da abin da kuke, ba wanda ya sai cire ku daga da'irar musulunci. Kuna cewa kuna sallah, haka ne. Sannan kuna cewa uwa uba kuna san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka kuke faɗa. To Allahn da kuka ce ko musulmi ne, kuna sallah kuma kuna san manzon Allah, lokaci bai ƙure ba, ko ba komai akwai mutuwa. Idan babu mutuwa akwai aran lokaci da Allah ke ba ɗan adam. Akwai abin da ko baka mutu ba, da shekarunka nan gaba in sun ja, abin da kake yi da ƙarfinka wallahi ba za ka iya yin shi ba in shekaru suka ja. Allah ne ya ce Allahu allazi khalaqakum min da'afin. Asalin halitta ku duka ku kalli yadda kuka fara akwai rauni. Thumma ja'ala min ba'd da'afin quwwa. Bayan rauni ne Allah ya sa muku ƙarfi. Thumma ja'ala min ba'd quwwatin da'afan wa Shayba. Bayan ƙarfin da kuke ji da shi yanzu da Allah ya ara muku lokaci, in abin ya tafi to ku jira rauni zai sake biya da tsufa da furfura za su biyo ba ga wanda Allah ya ara ma lokaci ma a cikinku ya kai tsufar. Sannan ku sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana da iko ta hanyar duk da ya ga dama shi ma ya muku azaba, yana iya azaba ta ko ba komai. Watakila kaga kana so ka rayu, kai walwala, ka je duk inda kake so ka je, amma yanayin tashin hankali da waye ya sa ba za ku iya yi ba. Dole kuma sai dai ku rayu a wani keɓantaccen gurin da mutum yana fita nan ya san cewa shi ma ya fita iya rayuwarsa kenan. Don haka Allah ne ya faɗa cikin Suratul An'am, ya ce annabi ya faɗa masa cewa qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Allah in ya ga dama yana iya turo muku azaba daga sama. In jami'an tsaro duk sun gajiya ba su iya, wato shi Allah yana iyawa. Aw me aw min tahti arjulikum, ko ta ƙasan ku Allah yana iya. Aw yalbisakum shi'an, ko in Allah ya ga dama sai ku kanku da kuke daji i karkasa ku gida gida. Wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din, Allah ya amfani da sashe ya dandana wa sashe azaba. Allah yana iya. Su sun san abin da nake nufi. In ku ba ku gane ba, su sun gane abin da nake nufi. Me nake nufi? Isu isu ma a dajin, kar ku ɗauka cewa wai zaune lafiya ake. A'a, nan sashen yana rigima da wa, nan sashen yana neman sa'an nan wa. To rayuwar da ta zamanto haka, dan Allah ina daɗi a cikinta? Da haka har yanzu akwai lokaci. Muna kira zuwa gare ku, ku ji tsoron Allah. Wannan aikin da ake yi da sunan tsaro, 'yan banga, 'yan sa kai su kashe, ku ku kashe, jami'an tsaro su yi me? Su kashe. Wala lokaci yayi da duk wanda kiran muke kai mai a cikin ku ji tsoron Allah, yayi tunanin wace gudunmawa zai bayar a ƙayar da rigiman nan dan yankin nan da aka karya ta fuskar tattalin arziki da rashin zaman lafiya a samu a zauna lafiya. Magana ta biyu, ita kuma gwamnati abu biyu za ta yi: ta buɗe maganan amnesty akan mutanen nan ta hanyar sulhu. Na farko a buɗe cewa duk mutumin da yake so ya bari ya tuba, ƙofa a buɗe take. Sannan kiran da muke yi, a zo a yi sulhu wanda yake ingantacce, babu yaudara a ciki daga fuskar gwamnati. In gwamnati ta shiga ciki aka yi abin a ƙa'ida wanda babu yaudara, to in Allah da Allah zai taimake mu, yankin nan zai zauna. Amma ku sani cewa kun ga yanzu ko shekaran jiya baka ga wani bidiyo ba, wani ɗan Katsina yana maganan cewa an je an jefa musu bam su ma, kuma ya faɗi cewa rigarsu ce ta Fulani. Ai anan ne magana. Sanda na faɗi maganan na ce wannan abin da bam ɗin nan da aka je aka saki, da rugar Fulani aka sakarwa shi, wala akwai wanda za su ce an yi daidai, yan ta'adda aka kashe. Ba ma riga ba ne ko shi yana magana dan na ga shi wayayye ne haka, ɗalibin karatu ne, yana faɗa cewa duk inda za su je za su iya, amma ana zuwa.
A je a jefa musu bam. Ya ce an zo an kashe mutanen, an kore musu shanu, asalinsu Fulani ne, gagarinsu ga inda suke, an kashe musu mutane, an kwashe musu shanu, sannan kuma ana zuwa ana kai musu hari da jirgi, ana kuma kashe musu mutane. To da wani bala'in za su ji? Da wanne za su ji? Da haka wannan kenan. Sannan magana ta ƙarshe, abinda muke kira asasi na adalci, dole sai an yi adalci. Ba zan faɗi wasu guraren ba yanzu, har yanzu akwai guraren da na samu information ɗin jami'an tsaro a hanya, wayanda ya kamata in sanar da su zan sanar da su. Bafulatani zai taso daga wani yanki zai tafi wani yanki, ko mace aka gani a mota haka za a fito da ita, in an ga kuɗi tattare da ita a ƙwace kuɗin duka. Wallahi malam, sai ta sake ta lallaba ta shigo gari, ta buga ma 'yan uwanta waya cewa ta zo guri kaza ta samu matsala, in akwai POS a sake tura mata kuɗi. Me yasa aka yi mata haka? Saboda bafulatana ce kaɗai. Wasu in ka tattauna da su, me yasa yanzu me kuke so a yi wannan fitinar ta mutu? Abin farko da za su ce a daina musu shine a daina zaluntar su, sai a zauna lafiya. Ta wata hanya bafulatani ya je siyar da sanuwarsa ya biyo kan hanya kuɗi 200,000. Su waɗannan gwamnonin sun zo sun kafa 'yan sa kai. Duk wani gwamna da ya zo ya ɗauki 'yan sa kai suka je bisa ga zargi suka kashe wanda bai cancanci a kashe ba, na rantse da Allah gobe alkiyama sai ya ɗauki nauyin wannan kisan. Wallahi sai ya ɗauka. Nan faɗa kai muna tare da kai Musbahu, ASP ne na police yake faɗa min cewa akwai bafulatanan da suka yi kisan, ya rantse da Allah sai da ya mai kuka. Saboda ɗansa na ƙarshe da aka kashe, ya tura ɗan ya ji ya siyo sayar da saniya za su hidimar gida bayan duk 'ya'yan shi da aka kashe, sai aka tare shi a hanya saboda an gan shi da kuɗi, aka makala mai wani abu, aka kashe shi, aka kwashe kuɗin. Kuma an san shi a nan ya taso, ya fi shekara 60 a nan aka haife shi. Amma wannan rigimar duka sai da ta ci 'ya'yan da ya haifa. Su wannan adalcin muna buƙatar a yi musu shi, su kuma su ji tsoron Allah, su ba da dama su faɗi, gwamnati ta ji kokensu, abin da ake musu na zalunci ko da a hanya ne a daina musu zaluncin. Yanzu Malam Muhammad yana ba da labari a Gombe, ya ce Bafulatani ne fa ya zo garin Gombe, ya ga firis da Fanta, ya siya ya sha, ya ji mugun sanyi, sai ya tambaya ina ake siyar da wannan, sai aka ce mai ga inda ake siyarwa can, sai ya je sai firis. Ina ake sai da Fanta? Sai aka nuna mai, je sai kirɗin Fanta, ya kinkimi firis ya yi ruga da shi, ya je ya jera Fanta a cikin firis. Kwana ɗaya, biyu, uku ya gaba bayani, ya zo ya tattaɓa ya ji ba sanyi. Ya sake kinkimo firis ya dawo da shi, ya zo inda ya siya ta farko ya ce a sake bashi wata Fanta, aka sake bashi ya sha ya ji sanyi. Ya ce to ya aka yi tashi ba ta yi sanyi ba, me ya faru? Ya ce ai ya ji ya siya irin wannan ya tafi da shi can ruga, kuma ga ta ya sa a firij, amma duk in ya taba zai ji yadda take. Aka ce to ka sa wuta? Ya ce me wuta kuma, ina wutar take? Kaga shi bai san cewa ba fa wai firij sai an jona mai wutar lantarki sannan zai sanyi. Kawai ya ɗauka akwatin firij ɗin za a yi mai, za a siya kawai a je a ajiye shi kenan a zuba abu abin ya sanyi. To dan Allah al'ummar da take haka, ko a hanya aka haɗu da su, dan Allah suna buƙatar a yi musu mu'amala mai kyau, a wayan musu da kai, a musu uzuri, ko ba su buƙata? Suna buƙata. To sai aka zo aka yi amfani da wannan maimakon a karantar da su, karantawa kuma duka guda biyu. To shi yasa za ku ji Dr. Ahmad yana magana daga cikin asasi na gyaran a gina musu makarantu a inda suke, a yi musu kaza, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Duk wannan yana cikin asasin da za a zauna lafiya. Saboda haka muna kira zuwa gare su su ji tsoron Allah, su ba da haɗin kai dangane da kiran da malaman addini suke yi. A gwamnati ta ba da dama in akwai wani abu irin wannan abin da mu muna ji, mun ji ta wasu hanyoyin sun faɗa sun ce wannan shine kukansu. A zo a zauna su faɗi kukansu na haƙuri, a ba da haƙuri, na gyara a gyara don al'umma ta zauna lafiya. Wannan shine abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.